Watan Zulƙada yana daga cikin watanni masu matuƙar muhimmanci a addinin Musulunci, kuma shine wata na 11 a jerin watanni wa'inda suke wajen al'ummar musulmai, ko in ce ƙirgon hijiriya. A wannan bidiyo za mu jero abubuwa wa'inda suka faru a ɗaya ga wannan wata a tarihin addinin Musulunci, ko in ce kaɗan daga cikin abubuwan da suka faru a cikin wannan wata. Kafin mu shiga bidiyon kai tsaye, kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku mana share ɗin bidiyoyin domin wasu su ma su gani su ƙaru, ko in ce su amfana daga abin da yake cikin wannan bidiyoyi namu mai matuƙar muhimmanci. Shekara ta 6 bayan hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam zuwa garin Madina, aka yi abin da ake kira da sulhu, wanda sulhun ya faru tsakaninsu da mushrikai a garin Makka lokacin da manzon Allah ya ɗau ɗamara domin zuwa yin hajji. Wannan sulhu shine ake kira da sulhul Hudaybiya, wanda ya sasanta da mushrikai bisa wasu ƙa'idoji da dokoki. Waɗansu masana suna cewa wannan sulhu daga shine aka fara samar da tsari na sulhu tsakanin makiya, ko in ce tsakanin abokanan gaba, wanda wannan sulhu da aka yi a zahiri a lokacin ya nuna tamkar ɗaukan ƙasƙanci ne ga al'ummar musulmai, amma bayan wasu lokuta musulmai ma suka fahimci cewa wannan daƙushe kaidi da makircin makiya addinin Musulunci ne. Sannan a shekara ta 173 Allah ya arzurta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam da samun jika mace, wanda aka sa mata suna irin sunan da aka sa ma Sayyida Fatima, wato mai suna Fatima Ma'asuma. Sayyida Fatima Ma'asuma ya ce ga Imamu Musa Alkazim, kuma ‘yar uwa ce ga Imamuna Aliyu Arda, wanda ta rayu bisa tarbiyya da ilimi na gidan annabta, gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan kuma dai 4 fa ga wannan wata aka gwabza yaƙin da ake kiran shi da yaƙin Badar karama, ko kuma in ce yaƙin Badar na uku. Kamar yadda kuka sani, an yaƙin Badar ne a cikin watan azumi. Sannan da bayan shekara 4 da hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam an ƙara gwabza fa yaƙi wanda ake kiran shi da yaƙin Badar amma sugura, ko yaƙin Badar na uku. Sannan a wannan wata, ko in ce ɗaya ga wannan wata mai daraja, wato watan Zulƙada, Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa Annabi Musa alaihi salam albishir ko alƙawarin saukan masa da littafin Attaura. Sannan ya gana, ko in ce munajati da Allah subhanahu wa ta'ala tsawon kwanaki 40. Sannan a ɗaya ga wannan wata dai mai matuƙar mahimmanci, wanda ya daidai kuma da 5 bayan hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Annabi Muhammad ya auri Sayyada Zainab bintu Jahash. Sayyada Zainab bintu Jahash, kamar yadda kuka sani, ita ya ce ga amman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam mai suna Maimuna bintu Abdul Muttalib. Kada ku manta ku danna mana subscribe, kuma da like, kuma na comment, kuma na share din bidiyoyinmu domin wasu su ma su gani su karu kuma su amfana daga madara, ko in ce ilimin da ke gidan annabta, gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, gidan Ahlul Baiti alaihi salatu wassalam.